Uwar gidan tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, wato Aisha Buhari, ta bayyana wasu abubuwa masu tayar da hankali a wajen ƙaddamar da littafin tarihin mijinta mai suna From Soldier to Statesman: The Legacy of Muhammadu Buhari, wanda aka gudanar a Abuja. Aisha ta ce wani lokaci jita-jita a fadar Aso Rock sun sa marigayi Muhammadu Buhari ya yi zargin cewa tana shirin kashe shi, lamarin da ya sa riƙa rufe ƙofar ɗakinsa tare da canja halayensa. Ta kuma bayyana cewa rashin lafiyar da Muhammadu Buhari ya yi a shekarar 2017, wanda ya kai shi ga jinya a birnin London na tsawon kwanaki 154, ba sakamakon guba ba ne kamar yadda ake raɗe-raɗi, sai dai sakamakon rashin cin abinci da kuma rashin kulawa da lafiyar jiki bayan sun koma Villa. Littafin ya kuma bayyana wasu rikice-rikice da suka faru a Villa, ciki har da takaddama wadda faru tsakanin masu taimaka masa, tare kuma da nuna rawar da Aishan ta taka, musamman ma wajen cire tsohon daraktan DSS, wato Lawal Daura. Taron kaddamarwar ya samu halartar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban ƙasar Gambia Adama Barrow da uwar gidan shugaban kasa Oluremi Tinubu tare da sauran manyan baƙi. Bayan kaddamar da littafin, Aisha Buhari ta tattauna da manema labarai inda ta bayyana makasudin kaddamarwar da kuma rayuwar da take yi bayan rasuwar mijin nata, tsohon shugaban kasa.
Littafi dama rubuta ta shekara 10 da ta wuce, an kaddamar da ita. To kwanakin baya sai aka zo aka same ni aka ce ana so a kara kaddamar da ita da tare da cika shekara 25 na ACF. Sun ce to tun da littafi ce wannan rubuta ta ta yi shekara 10, abubuwa da yawa ya faru kafin wannan shekarar. So ya kamata a yi review littafin, a cika da abubuwan da ya faru din duka har mutuwarsa, a haɗa gaba ɗaya. To shi ne aka haɗa kuma su ƙaddamar da shi, kuma bai yiwu ba. Mu kuma sun sa mu riga mun buga littattafai. To sai na ma President Bola Ahmed Tinubu magana, na ce ga littafi na an yi review ɗinsa, ko zai iya taimaka a mana presenting ma mutane? Ya ce sosai, sai ba da rana. To shi ne yau mun zo muka.
Yaya rayuwa take tafiya, Hajiya, ba tare da tsohon shugaban Najeriya ba?
To, ai rayuwa ba zai it won't be the same. Rayuwa ba zai zama kamar da ba.
Mutanen da aka san su suna nan sun ci gaba da biyayya ko kuwa ba kowa ba?
To, waɗanda dai yake cuɗanya da su sun zo sun yi mana ta'aziyya, kuma shi kenan, sai sauran ni da 'ya'yana da jikoki.
Da kike ji a
Da mata, 'yan uwana, abokan arziki.
Akwai wani abu da 'yan Najeriya ya kamata su sani game da tsohon shugaban Najeriya da zuwa yanzu ba su sani ba?
Babu.
A ƙarshe, me za ki iya, wani kira za ki wa 'yan Najeriya game da biyayya a tsari na siyasa irin ta Najeriya take tafiya yau?
To, su bi irin siyasan da ya yi, ba a ɗora mutane, ba a ɗora mutum kan mutane da dole, kuma baya sa lallai lallai a dole a sa shi shi ya ci zaɓe. Da kuma in an zaɓi mutum ya tuna ya yi rantsuwa ya ma jama'a aiki.
Wato wanda ya faɗi ya karɓi kaddara, wanda ya ci ya gode.
Wannan bayani na Aisha Buhari ya sake nuna irin ƙalubalen rayuwa ta siyasa a musamman Aso Rock, tare kuma da fayyace gaskiya kan rashin lafiyar Muhammadu Buhari da kuma yadda jita-jita da rashin amincewa suka shafi rayuwar shugabanci. Sahura Usman, FVM Hausa International.